Waɗanda suke yin suka a cikin ayoyinmu, ko suke ɓatanci a cikin ayoyinmu, ko suke fanɗarewa ayoyinmu, suke yin fanɗara game da ayoyinmu. Ilhadi shine ma'ana ɓaci, ka yi ɓaci a kan abu, ka fanɗarewa abu, ka kautar da shi ga inda yake, shi ne ilhad. An ce mutum mulhidi ne, shi ne ma'ana wanda ya fanɗarewa Allah, wanda ya fanɗarewa shari'a Allah, wanda yake haikewa ayoyin Allah, yake haikewa shari'ar Allah, ta ce wani mulhidi ne, ma'ana fanɗararre ke. To a wannan aya Allah ta'ala yana yin kashedi, yana yin ahir ga waɗanda suke fanɗarewa ayoyin Allah. Kuma fanɗarewa ayoyin Allah yana da surori da dama. Ƙaryata Alƙur'ani fanɗarewa ayoyin Allah ne. Sawa mutane kokonto a cikin ayoyin Allah fanɗarewa ne. Lalata ayoyin Allah ko fassara su da mummunan manufa, ko kau da su daga yadda abin da Allah yake nufi, duk wannan fanɗarewa ayoyin Allah ne. Kuma suna nan mutane ne iri-iri da yawa, daga wanda yake karyatawa ya ce ba daga wajen Allah suke ba, daga wanda yake karyatawa ya ce an ƙara su ko an rage su, duk wannan ilhadi ne. Wanda ce ko kuma wanda kuma zai zo ga ma'anarsu amma sai ya canja musu ma'ana kawai don ya batar da mutane ko don ya biya wata mummunar aƙidarsa da yake so ya tabbatar. To Allah ya ce duk masu yi wa ayoyin Allah wannan, Allah ya ce ina sanar da su kuma ba zan bar su ba. Wannan aya sa cikin ayoyin da suke nuna kan cewa duk wanda kaga ina haikewa Alƙur'ani to ba shi da Allah. Allah zai magance Allah. Allah zai magance sa. Allah ya ce innal ladzina yulhiduna fi ayatina, hakika wanda suke fantara game da ayoyinmu ko suke ɓatanci, suke yin suka a cikin ayoyinmu, Allah ya ce la yakhfawna alaina, wayannan ba za su buya gare mu ba, ba za su buya gare mu ba. Ma'ana mun san su. Allah ce mun san su. Allah ce afa man yulqa fin nar, yanzu wanda aka jefa shi a cikin wuta khairun, shine mafi alheri, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo ranar alkiyama amintacce gaban shiga wuta, wanne ne mafi alheri? Nuni ne ga cewa duk wanda yake fantara yake batanci a cikin ayoyin Allah, to Allah zai jefa shi a cikin wuta. Isa Allah da ya ce wanda suke yin batanci a cikin ayoyinmu ba za su buya gare mu ba, muna sane da su. Yanzu wanda za a jefa shi a wuta daidai yake ga wanda zai zo a ranar alkiyama a cikin aminci? Ba za zama daidai ba. To tun da ku haka ne, Allah ce i'malu ma shi, ku je ku yi abin da kuka ga dama. Wannan shine at-tahdid kenan. I'malu ma shi, ku je ku yi abin da kuka dama a rayuwa. Wannan shi ake cewa at-tahdid, wato umarni na tsoratarwa. Ku je ku yi abin da kuka dama wajen yin batanci a cikin ayoyin Allah. Domin shi batanci a cikin ayoyin Allah, Allah ba zai bari ba. Allah ya saukar da littafinsa domin bayi su shirya, ya aiko manzansa domin bayi su shirya. Amma wani ya zo sai ya raba bayan Allah da littafin Allah, wani ya zo sai ya raba bayan Allah da manzan Allah. To akwai babu ɗan ta'adda a duniya da ya wuce wannan. Kai Allah ya turo ya saukar da Alkur'ani dan ka shirya, ka samu rahamarsa, ka kula daga azabarsa. Ituro maka manzo dan ka samu shiriya, ka kuɓuta daga azabarsa. Amma daga tashi, a'a, bayan kai ka riga ka lalace, kuma kuke da sai ka lalata wani. Wana wannan shiriyar sai ka haramta wa bayan Allah. Kaga ai babu maƙiyin al'umma sama da wanda zai shiga tsakanin ba Allah da bayinsa, ya hana su shiriyar Allah ta sami zuwa gare su, ya hana su shiriyar manzon Allah ta sami zuwa gare su. Ta yaya? Sai in ma ya karyata Alƙur'ani ko ya karyata hadisan manzon Allah, in ma ya yi ɓatanci ga ayoyin Alƙur'ani, ya yi ɓatanci ga hadisan manzon Allah.
Ko kuma ya ɗauki ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah ya sa su a bugiran da ba a nan suke ba. To Allah ce to wanda yi wannan, Allah ce ba za su kai gare ni ba, kuma zan sa su a cikin wutar jahannama. Shine afa man yulqa fi nar khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah i'malu ma shi'tum. Ku je ku abin dogara ma, innahu bima ta'maluna basir. Hakika Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Innal ladina kafaru bi dhikri, hakika waɗanda suke kafircewa alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu. Ina jawabin inna? An shafe ta. Ma'ana innal ladina, hakika waɗanda suke kafircewa alqur'ani bayan ya zo musu, hakika Allah zai gama da su. Hakika Allah ba mai barin su ba ne ba. Sai aka shafe jawabi, aka bar jawabi inna saboda tsoratarwa. Hakika wanda suke yi kawai sai abin da suka gani. Allah ce wa innahu, hakika shi alqur'ani, akan me yake magana? Akan alqur'ani. Innal ladina kafaru bi dhikri wa innahu, hakika shi alqur'ani la kitabu, lalle littafi ne, azizun, wanda yake wato mabuwayi, littafi ne mabuwayi. A cikin wannan ayoyi za mu ga inda Allah ta'ala ya siffanta alqur'ani da siffofi guda uku. Siffa ta farko, Allah ya ce innahu lakitabun aziz. Hakika littafi ne mabuwayi. Me mabuwayi? Wato wanda yake wato mu'jiza ne shi. Wani ko wasu ba za ya fi ƙarfin kowa, babu wanda zai iya zuwa da irinsa. Yana da buwaya, yana da buwaya, yana da ƙarfin hujja, yana da mu'jiza. Gagar koyo ne. Aziz, Allah ce aziz, kitabun aziz. Siffa ta ɗaya kenan. Siffa ta biyu, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Sannan barna ba ta zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa. Me ake nufi ta gabansa ko ta bayansa? Ma'ana barna ba ta zuwa masa ta kowace fuska, ta kowace irin fuska. Duk wata fuska ta barna ba ta zuwa alkur'ani ba. Ina daga cikin fuska ta barna a yi ƙari a cikinsa, alkur'ani Allah ya ce ba zai zo masa wannan ba. Ina daga cikin fuska ta barna a rage wani abu a cikinsa, alkur'ani wannan ba zai zo masa ba. Alkur'ani ba wanda isa ya ƙara shi, ba wanda isa ya rage shi. Wanda ya ce an ƙara maƙaryaci ne, wanda ya ce an rage maƙaryaci ne. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi shine siffa ta biyu da Allah ya faɗa alkur'ani. Bayan ya ce shi mu'jiza ne, ba za a iya zuwa da irinsa ba, ya ce kuma barna ba ta zo masa ta kowace fuska, ta kowace fuska barna ba ta zo masa ba. Wannan aya da wasu ayoyi irinsu wanda suke nuna cewa alkur'ani littafi ne da Allah ya kuɓutar da shi akan a ƙara masa ko a rage. Kuma wannan babbar baiwa ce da Allah yau al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ga littafi nan Allah ya ba su yadda kan cewa in suka riƙe su, suka riƙe shi ba za su bata ba. To in ko za a ce an ƙara ko an rage, ma'ana kenan mutum yana iya riƙe alkur'ani kenan ya bata. To ba zai yiwu ba. Shi ba zai yiwu ba. Ba kuma a hikimar Ubangiji ga wannan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, babu wani annabi da Allah zai aiko bayansa. Shi yasa Allah da ya tashi amintar da al'umma sai ya sanya littafin da ya aiko da shi barna ba ta shiga masa. Idan barna ta shiga wa alkur'ani, wa zai zo ya gyara? Babu wani annabi da Allah zai aiko. Shi yasa Allah ya ce littafi ne wanda yake kan cewa ba za a ƙara shi ba, ba za a rage shi ba, domin ya zama kan cewa littafi ne shiriya ga al'umma. Idan ko za a ƙara ko za a rage, bai zama shiriya ga al'umma ba. To bai zama shiriya ga al'umma ba, me ya zama shiriya ga al'umma? Shi yasa duk wanda zai ce da kai alkur'ani an ƙara ko an rage, to ba wani abu so yake ya raba ka da shiriya. Sai mutum to na ji alkur'ani an ƙara ko an rage, kawo mun wani abu daga wajen Allah, kawo mun wani abu zan sami shiriya gare shi wanda ya fi alkur'ani. Ba shi da shi.
Kuma bayan wannan aya Allah ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Shine farkon matsala'i na alqur'ani. Allah kuma ya ce da kuma ya faɗa mana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da ayoyi wanda suke kama da wannan, wanda yake nuna alqur'ani cewa abin kiyayewa ne ga dukkanin wata barna. Kuma irin wannan ya zo a cikin hadisai da dama. Daga cikin a hadisin da Iyad al-Mujashi, hadisin da Muslim ya rawaito daga Iyad al-Mujashi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah a cikin hadisi qudsi, hadisin yana da tsayi. A cikin abun da yake cewa wa anzaltu alayka kitaba, na saukan maka da littafi ya rasulullah, la yaghsuluhu al-ma'a, wanda ruwa baya iya wanke shi. Ma'ana ruwa baya iya wanke shi, ma'ana ruwa baya iya tafi da shi. Ai ruwa yana iya tafi da al'amura ko? To alqur'ani na saukar da shi, ruwa ba zai iya tafi da shi ba. A hadisin kuma uku ibn Amir yake nuna kan cewa kuma wuta ba za ta iya tafi da shi ba. Law anna alqur'ana ju'ila fi ihabin thumma ulqiya fi an-nari ma hataraqa. Da wannan alqur'ani za a sa shi a cikin fata, a jefa shi a cikin wuta, to wannan wutar ba za ta kona shi ba, ma'ana ba za ta tafi da shi ba. Maganar alqur'ani ruwa ba zai shafe shi ba, maganar wuta ba za ta kona alqur'ani ba, nuni ne kan cewa babu wani abu da zai iya tafi da alqur'ani. Saboda me? Saboda me? Ai Allah da ya tashi kiyaye littafinsa, sai ya kiyaye shi abin asalin kiyaye alqur'ani a ƙirji yake. Asali a ƙirji Allah ya kiyaye shi. Domin wanda aka saukarwa manzan Allah ba a rubutu aka bashi ba, haddace shi yayi. Da ya karanta wa sahabbansa su haddace su rubuta. Shi da shi alkur'ani kiyaye shi a zukata har ya fi shi ne ma ya ɗari kiyaye shi ma a rubutu ma. Shi yasa dole zai je ma ya rubuta ma, to yana nan a cikin ƙirji ko? Ana ce awalam takfihim anna anzalna alayka, inda yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu Allah yake da muka taskace su a zukatan waɗanda muka ba su ilimi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Awalam yakfi ma anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Bai ishe su bakan cewa mun sauka maka littafi ana karanta musu. Kuma shi littafi ne da Allah ya ce muka taskace shi fi sudurin ladina utul ilm, a cikin zakatan wanda muka ba su ilimi. Alqur'ani duk tun da san da aka saukar da shi yake aka kiyaye shi a cikin zakata, kuma haka al'umma suke wasu bayan wasu, wasu bayan wasu, wasu bayan wasu, an kiyaye shi. Saboda ko da a rubutu ka ƙara ka rage, sai ka ji shi wani, sai ka ji shi malam an ce ai ba haka ba ne ba, an kiyaye shi. Kuma irin wannan ya faru su dubbannai dubbannai a zamanin na san ko Halifa Banu Umayya ne ko Banu Abbas, wani daga cikin wani babban kirista, sanadiyar musuluntarsa a taura ya ɗauka, shi Allah ya ba shi ya rubutu, sai ya mata rubutu mai kyau, amma sai ya ƙara sai ya rage, sai ya kawo gunda Yahudawa suke da suke yin bauta, ya zo ina cewa aka yi ta siya, aka yi ta siya, aka yi ta siya, ba wanda ya gane an ƙara ko an rage. Ice ya ice na ga wannan. Sai je samu kiristoci da ki injila, ita ma ya yi mata rubutu mai kyau, amma ya ɗan ƙara ya ɗan rage, kuma babu wanda ya gane. Sai da ya zo wani musulmi ɗauki alkur'ani ya ma rubutu mai kyau, ya ɗan ƙara ya ɗan rage. Ana zuwa ana fara siya, kafin a je kawai kai wannan ba daidai ba ne ba. Tun hafi sun fara magana. Eh, tun a fara magana nan da nan da kira ƙwace shi. Shi ne sanadiyar da ya musulunta. To irin wannan ya in aka ce za a baka labarin kama irin wannan abin ya fi ƙarfin a ce za a bayyana. Ko a nan wani malami ya taɓa mu labari a Saudiya, ya ce a wata shekara, ka san da ke na Saudiya a da ƙasashe ne suke rubuta alƙur'ani, suke kawo gudunmawa Saudiya.
Sai ga wani mai kuɗi daga Taki ko daga Misira ko da ina ne ya yi kwafin Alkur'ani, an kawo shi nan Saudiya don a raba wa alhazai. To irin wannan wata ƙasa aka kwafin Alkur'ani mai yawa, aka zo aka raba wa alhazai. Ana raba wa alhazai, wani Alhaji ɗan Najeriya ya samu kwafi, yana dawowa ya ba wa ɗansa, ɗansa ya ɗauka in yi tsangaya, ya zo yana karatu. Har ana ce kai ba haka ba ne, bai mai gyara. Sai ce a ai haka ga cikin Qur'ani ne. Sai ce to kuskure ne. Wa ba ku wannan Qur'ani? Sai ce baba na. Sai faɗa baban nasa. Baban nasa sai ya faɗa wa embassy. Nan da nan sai aka sanar da hukumar Saudiya. Ana buɗawa kuwa sai a gani. Kafin alhazai su watse, aka sanar a duniya Qur'ani na guri kaza akwai kuskure. Irin waɗannan suna da yawa. Ba za a ƙara Alƙur'ani ba. Kuma idan ka yi tarihinsa tun sanda ake saukarwa da manzan Allah shi, kasancewa ba isa a ƙara ba. Domin manzan Allah dubbanne ke karanta wa Alƙur'ani, kuma ya koyar da Alƙur'ani ta hanyoyi da yawa. In an sauko da manzan Allah Ƙur'ani, abin da aka sauko masa a take a ne yake tara sahabbai ya karanta musu, kuma a take ne suke haddacewa. Sannan in sun haddace, wasu kuma su rubuta. Kuma wanda suka rubuta ya ce a rubuta masa abin, a karanta masa abin da aka rubuta. Sannan bayan wannan, sannan ya zo kuma yana karanta musu Qur'ani a salloli da yake yi. Suka haddace da yawa daga cikin sahabbai sun haddace wani abu na Qur'ani a cikin karatun sallah ga manzon Allah. Akwai sahabbai suke cewa na haddace suratul Qaf wal Qur'anil Majid a bakin manzon Allah, saboda yana karanta ta lokaci kaza. To haka haka su karanta musu wahayi, su ji karatunsa a sallah, sannan kuma yana koya musu karatu kamar yadda ɗalibi zai zo ya koya malami, ɗalibi zai zo gun malami ya koya maka karatu. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa na karɓi surori guda 70 da yan kai daga bakin manzon Allah, na zauna ya koya mun, ya biya min na iya na haddace. Ice 70 da yan kai. Ice ragowar kuma na karɓe ta a bakin yan uwana sahabbai wanda suka karɓa a wajen manzon Allah. Haka yake, haka yake. To haka suka dinga yi duk suka karɓa Alƙur'ani. Za ka samu ɗaruruwa sun haddace Ƙur'ani a wajen manzon Allah, dubbannai kuma sun haddace wasu wurare daga wajen manzon Allah. Sannan kuma bayan wannan kuma ga kuma waɗanda suka rubuta shi. Sai da Ƙur'ani ya zama haka, kuma Ƙur'ani ya shiga cikin garuruwa, yadda an ce mutum ya musu wani gari musulunci ya shiga, manzon Allah bai ki wasu mutane ya su koya musu Alƙur'ani. Sai da Ƙur'ani ya kai ga wannan mataki, sannan manzon Allah ya koma ga Allah. Tun a sannan waye zai ƙara ko ya rage? To kuma da kaza haka abin ya dinga burin ƙasa, ya dinga burin ƙasa, ya dinga burin ƙasa. Domin tabbatar da maganar Allah, abin nan, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Da kuma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da kuma faɗan Allah da ya faɗa wa manzon Allah, littafi wanda wuta ko ruwa ba zai iya tafi da shi ba, domin yana nan a kira zan bayan Allah, Allah ya kiyaye littafinsa. To duk wanda zai kawo rudani irin wannan asalin kalma, asalin Qur'ani an ƙara ko an rage, asalin wannan kalmar ta fito ne daga bakin wa'anda ba musulmi ba. Wasu wanda suke gurɓatattun musulmi suka karɓi wannan kuma suke yaɗa ta a cikin musulmai yan uwansu. Kuma babban manufa a ciki shine ya za a kautar da mutane daga littafin Allah. To amma ina sai na gaba ya gaba ko? Na ba sai labari. Shine Allah ke cewa tanzilu. Wannan shine siffa ta biyu da Allah ya siffanta Alqur'ani bayan magana cewa shi mu'jiza ne kuma abin kiyayewa ne wanda ta barna ba ta zo masa. Yace tanzilu min hakimin hamid, shine siffa ta huɗu. Kuma abin saukarwa ne daga Allah gwani wanda yake shayarwa. Me yasa? Ma'ana akwai Alqur'ani cike yake da hikima, kuma Alqur'ani cike yake da abin da za a gode masa. Ma yuqalu laka, ba za su faɗi komai gare ka ba ya Rasulullah, illa ma qad qila lirrusul min qabl, sai abin da daman can an faɗa wa manzanni kafin ka. Ba abin za su gaya maka shi da kai sai siffata ka da mara hankali ko makaryaci ko kaza ko kaza, duk abin za su faɗa ko wasu ma sun yi a baya. Kuma irin wannan abin da Allah ya faɗa ma yuqalu laka, haka nan za ka faɗa ma a cikin addinin Allah. Duk wani wanda zai zo soki Alƙur'ani ko ya ce kaza ko ya ce kaza, daman can kafin farko sun yi irin wannan. Sun yi irin wannan.
Rabbaka, hakika Ubangijinka ya Rasulullah, lazu magfiratin, ma abucin gafara ne ga muminai, wa zu iqabin alim, kuma har ila yau ma abucin hukuma ne mai radadi. Allah kenan. Allah ma abucin gafara ne, kuma Allah ma abucin hukuma ne. Saboda ka sai ka zaɓi wanda kake so. In kana son gafararsa ka bi shi, in kana son hukumarsa kuma ka fandare masa. Rahamarsa ta fi komai, azabarsa kuma ba wanda zai iya irinta. Ni'imarsa da yadda zai ji da bawa daɗi ba wanda zai iya yin haka. Azabarsa wanda zai wa bawa ba wanda zai iya yin wannan. Shi yasa babu wanda za ka so ka ƙauna sama da Allah, ba wanda kuma za ka ji tsoro ka kiyaye sama da Allah. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim. Walau ja'alnahu qur'ana a'jamiyyan, da ashe mun sanya wannan alqur'ani idan ba balarabe ba, ba da harshen larabci muka yi shi ba, la qalu, da waɗannan kafiran Qurayshawa sun ce laula Fussilat ayatu, me yasa ba a bayyana mana ayoyinsa ba? Allah ya faɗi irin waɗannan wannan saboda a cikin farkon sura sun ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, sun ce an mu zuciyarmu a rufe take, ba fahimtar ma abin da kake faɗa, alhali kuma da larabci aka yi. Shi ne Allah yake cewa kaga da yaran su ma aka saukar ma, amma kaga abin da suke cewa. Domin wannan Allah ya ba da misali kan cewa haka dan adam yake da jayayya akan kin gaskiya. Wasu malamai suna cewa suka yi irin shirme suka faɗa, shirme ne na kafirai. Sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Qur'anin me yasa ba a saukar da shi da wani yare ba sai da larabci? Da Allah ya ce wala wa qalu walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da mun tashi Qur'ani wanda yake ba balarabe ba kamar da kuke faɗa, la qalu laula Fussilat ayatu, ai cewa za su ce me yasa ba a yi bayyana ayoyinsa ba dan magani. A'jamiyyun wa arabi, ya ce littafi ba balarabe ba bawa kuma wanda aka aiko kuma balarabe, haka za su ce. Allah ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, ka faɗa da shi dai alqur'ani wato shiriya ne ga waɗanda suka yi imani, kuma waraka ne wanda suka yi imani. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqar, wanda ba sa gaskata shi a cikin kunnuwansu akwai nauyi, akwai nauyi a cikin kunnuwansu. Wa huwa alaihim ama, kuma su makafi ne ga barinsa. Ulaika, waɗannan kafirai to su ne yunaduna min makanin qarib, min makanin ba'id, su ne kamar wanda ake kiransu daga guri mai nisa. Ma'ana kwatankwacin yana ba sa imani da alkur'ani kamar wanda ake kiransa da guri mai nisa. Da ba wuce na cewa wanda ya nisa ya jin kira. Subhanaka allahumma wa bihamdika,